Bakinka alƙalinka.
Muna kira da babban murya uwar jam'iyya ma ta yi kallo na tsanaki da nutsuwa da lura, ta tabbatar da cewa ta ba wa Faruk Mustapha Katagum wannan takara na jam'iyyar PDP a matsayin gwamna 2027, kasancewarsa na yadda Allah ya yi masa fatahi da buɗi da son jama'a. Don haka, don Allah don Annabi, muna mata kira kar ta yi kitso da kwarkwata.
Magajin Ƙauran Bauchi ya fara cara, amma shin ya shirya?
Ta yaya za a ce ana gwamnati watan azumi ya shigo, kuma duk zaɓaɓɓen da ka sani ana zaɓa akwai shi a jihar Kaduna akan kujera, amma watan azumi yayi banga inda ake walan keluwa da koda geron da ainihin kutattaki da suke tsatsaga a lokacin mu ba? Wannan takaici ya yi min yawa, saboda na san akwai ƴan uwana, akwai abokaina, akwai abokan huɗɗata, akwai abokan siyasata a cikin jam'iyya mai mulki, amma wai an wayi gari su ne suke cewa mu da ba mu da mulki mu taimake su.
Caɓɗi, kada ran kada han, wai mai gani ya take makaho. Masu gari na kallon ka, Malam Ɗan Auta.
Kukan daɗi talakan jihar Kaduna ke yi, domin ina mai tabbatar maka cewa a tun lokacin da aka fi demokradiyya 1999 an yi demokradiyya iri-iri a jihar Kaduna, amma kowa an ga sanin irin gwamnatinsa. Gwamna Malam Uba Sani, babu abin da zamu ce ne kwalliya tana biyan anin sabulu a mulkin jihar Kaduna.
Waɗannan da ma wasu da yawa za ku sha su, amma kafin nan albishirinku. Jama'a, barkanmu da warhaka. Muna muku ahalan wasu halan da kasancewa da mu a wannan shirin siyasa a zamanance, wanda muka yi wa laƙabi da Bakinka Alƙalinka, kashi na 12. Bakinka Alƙalinka shiri ne da ke tattauna batu irin na siyasar Najeriya, kai har ma da na duniya baki ɗaya, kan irin walƙadami da walle-walle da ke gudana a sassan siyasar ƙasar nan, da manufar kawo sauyi mai ma'ana da inganci wurin hukunta kowa da alƙalin bakinsa. Harith Ishaq Mai Gula ne ma'aunin alƙalin bakin naku, na kuwa shirya tsaf domin kawo muku dambarwar siyasar Najeriya da na ƙetare. Amma kafin ku gutsuri goron albishirin naku na yau, ku dakace mu. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Atiku Abubakar, ya soki gwamnatin APC bayan wani harin da aka kai wa wasu jagororin ADC, ciki har da Peter Obi, a jihar Edo. Atiku ya zargi APC da hannu a lamarin, kuma ya yi kira ga shugaba Bola Tinubu da ya kare rayuwar al'umma a Najeriya ba tare da nuna bambanci ba. Ya ce Najeriya ta shiga wani babi mai haɗari inda ba a iya musguna wa 'yan adawa kawai aka tsaya ba, yanzu har hari ake kai mana. Atiku ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran manyan jami'an tsaro na ƙasa da su ɗauki matakan da ya dace domin kare rayukan shugabannin adawa da magoya bayansu ba tare da nuna bambanci ko son zuciya ba. Ya ce tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan siyasa haƙƙi ne na dimokuraɗiyya. Ya ce wajibi ne a tabbatar da cewa siyasa a ƙasar na tafiya ne cikin lumana, adalci da kariya ga rayukan dukkan 'yan ƙasa ba tare da nuna bambanci ba. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron ƙarar da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufai ya shigar kan tauye masa haƙƙi zuwa 27 ga watan Fabrairu. An ɗage shari'ar ne domin baiwa ɓangaren da ake tuhuma damar shigar da takardunsu na amsa ƙarar. A yau ne kuma kotun ta ɗage shari'ar da ake yi wa El-Rufai zuwa 23 ga watan Afrilun shekarar 2026 bayan da aka kasa gabatar da shi a gaban babban kotun. Mai bashi shawara kan harkokin yada labarai, Muyiwa Adeyeke, ne ya sanar da haka a wata sanarwar da ya fitar a shafin na X. Har yanzu dai El-Rufai na tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC. A shirin namu na yau, garin gwamna ne ya ɗau wuta, amma kafin nan sai mun biya bashi ta Bauchin Yakubu. A Bauchin Yakubu kuwa, yayin da wa'adin mulkin gwamnan jihar Bauchin Bala Abdulkadir, wato Ƙauran Bauchi, yake ta karatowa, Yanzu haka 'yan siyasa a jihar sun dukufa ne wajen kiraye-kirayen iyayen gidansu da su fito don neman kujeran gwamnan Bauchi a shekarar 2027. Abdullahi Niga ya ce shi fa ba wanda ya cancanci kujeran kamar gwanin nasa Honorable Faruk Mustapha. Ismail Abubakar, haɗa mu da shi.
Na zo in ci gaba daga inda na tsaya a Honorable Faruk Mustapha ya tsaya takarar gwamna a 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, insha Allah, Allah kai mu lokaci.
To wai me yasa kuka matsa da wannan kira da kuke yi ne?
Saboda shi ne muke da yaƙinin cewa zai mana riƙon ƙwaryan makauniya, domin shi ne wanda muke da tabbas zai ɗora daga inda ƙaura ya tsaya, domin muna yin wannan kiranyen ne da yawun mutanen local government guda 20 na jihar Bauchi. Yanzu ni ma ina yi ne a ƙarƙashin Alƙaleri Kirfi gaba ɗaya, ni ɗin ma na zo a matsayin wakilci.
Baka tunanin watakila jama'ar wannan ƙananan hukumomi su yi zargin kayi gaggawan aran bakin su ka ci musu albasa?
A'a, ni da na ari bakin su nama na ci musu, naman ma mai mai, kuma muna yin wannan kiranye ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamisu Ahmed Salele, domin shi ne wanda muke fatan a bashi diji, kasancewarsa mutum ne wanda yake da kirki, yake da yakana, shi ma ya mana irin wannan rikon da muke fatan Faruk Mustapha zai yi wa jihar Bauchi rikon ƙwaryan makauniya.
Wasu kuma gani suke kamar shi wannan da kuke kira fa za ku iya raba masa hankali biyu, musamman ganin yadda a yanzu haka yake riƙe da wata kujera ta shugabanci.
To ai shi hankalinsa ko guda 100 aka raba, kasancewar Allah ya yi masa hankali da baiwa da nutsuwa da tunani mai kyau, zai iya riƙewa, zai iya ɗauka. Domin muna kira da babban murya uwar jam'iyya ma ta yi kallo na tsanaki da nutsuwa da lura, ta tabbatar da cewa ta ba wa Faruk Mustapha Katagum wannan takara na jam'iyyar PDP a matsayin gwamna 2027, kasancewarsa na yadda Allah ya yi masa fatahi da buɗi da son jama'a. Don haka don Allah don Annabi muna mata kira kar ta yi kitso da kwarkwata, domin kar ta ba wa 'yan bani na iya. Matukar aka yi kuskure aka shiga cikin jirgin ruwan da ba yi da mai isasshe, sai an shiga tsakiyar teku tukunna mai zai kare, ko kuma ta zo ta tike, a kasa gaba a kasa baya, ƙarshe ruwa ya cinye mu. Don haka muna so ne mutumin da yanda ƙauraye mana riƙon ƙwaryan makauniya shi ma, to shi ma muna so ya yi mana riƙon ƙwaryan makauniya, kar a mana riƙon sakainan kashi, domin in aka yi mana riƙon sakainan kashi, Bauchi ba gari ne wanda ake yi mata irin wannan riƙon ba, domin Allah har azurta mu da jajirtaccen gwamna Kaura, kuma riƙon da su Faruk Mustapha suka yi wa Kaura har aka bashi DG yana jam'iyyar adawa, aka zo ya dawo PDP aka bashi DG. To wannan alherin da mutanen Katagum suka yi shine mu ma mutanen Alƙaleri Kirfi mun ɗauro ɗamaran mu tsaf da mu tsira wa kura aniyanta, ko mu saka wa Faruk Mustapha da alherin da ya yi mana. Allah ta'ala ya taimake mu.
Bakinka alƙalinka. To bismillahi dai, bari mu faro daga gwarin gwamnan abin da ke faruwa a karo na farko a ci gaba da gina hanyar Fanteka zuwa Bakin Dogo da gwamnatin Malam Uba Sani ke gudanarwa na tada ma wasu da kura. Kabir Ɗan Juma babban ɗan adawa ne kuma ɗan kasuwa a hanyar Bakin Dogon. Jiyo shi aka yi yana kwarmata bayanin damuwarsu da kura da ake baɗe su da shi a cikin watan azumi, inda ya ikirarin fa mulki sai ma ranar da jam'iyyar su ta PDP ta sauka garin gwamnan za a sha dabgi.
Mu abin da muka sani, muna ɗora gini ne daga inda aka tsaya, ba ma tsayawa muna wai saboda wai yana mai da mu ba. Da haka muke ganin cewa gwamnatin jihar Kaduna ta yi shiru, babu wani aiki da yake gabata illa banda ta tsaya tana waiwayen cewa wasu da mutane daga ba.
Da ayyuka da ake muku wanda kuke ta koka ba abin ku ce kun dawo ba kuma kun
A dan Allah ka daina magana ayyuka. Dama dan ƙasa haƙƙin shi ne a yi masa aiki, kuma haƙƙin shi ne ba gwamnatin da ta ce dan za a yi ma aiki a zo a buɗa ma ƙura ko a taya ma da ƙura a irin wannan gaban ma da muke azumi. Ai wannan gabaki da duk mutum
nuna ana aiki kenan, ku kuke ta cewa a yi muku aiki a
Ya ka ji, ai an gaya maka a zuwa aiki ba laifi ba ne, amma ya kamata cewa ma wannan aikin gabaki da ake magana ana yin shi yanzu, ai kamata ai tun kafin a zo azumin ne kamata a zo a yi shi, amma ba a zo an yi shi ba sai yanzu ana gaban azumi, mutum yana fama da ƙura, yana fama da abincin da ya ci ya ƙare a cikin
Can baya fa kun ce asiman wasu ya tashi, yanzu kuma da ake za a lulluɓe muku wannan ƙura sai ku ce an tada ƙura.
Yanzu mu muna gaya ma cewa mu fatan mu dai a zuwa aikin, kada ya zo ya zama na cewa an zo an tada ƙuran ne ma an taɓa an ƙyale mu. Ai yanzu mu ba mu ga kwaltan ba, kai kake maganan kwalta.
Sun ce ku yan adawa ko ruwa aka shiga cewa za ku yi an tada.
Tsayawa za ka bari sai an saka kwalta sai ka zo ka ce an gama aiki, amma yanzu ka baki da an tuwa ka tafila ta ɗaya tana fashewa, yaushe za a gama wannan aikin? In dai za a dinga wannan aiki ana turo mana wannan babban motan, ba za a ƙara shekara biyu ba.
Sheri Ma ga kayan aikin.
To ba a idan mu aka kawo motar nan ba, kuma ba a idan mu aka kawo mana lalatin kayan aiki ba. Idan da an kawo mana ƙwararru, yanzu a ce ka tafila ɗaya daga nan, daga Bakin Dogo zuwa Fanteka, a ce za ta Wajen a gama wannan aikin, ai ina ganin ba
Can baya da ba a yi ba, ya kuka ji?
Dan Allah ai yanzu barin gama gaskiya, ko a baya ma mu roƙon da muke ma dama idan ma ba za a yi aikin ba, a zo a gyara, al'umma samu yadda za a motocin al'umma su dinga wucewa.
yanzu kuma da
Amma baya da za a zo a tara hanya ga baki ɗaya, babu hanyar da za ka wuce. In ka zo nan bakin dogo da rana da safe da yamma, wallahi go slow ne sai ya bata ma rai. Wai haka ake gogon ma mutane mota bayan da mutum zai shigo bakin dogon nan. To amma mu yanzu addu'ar da muke, Allah ya sa idan yadda aka zo aka fara cewa an fara kankara wannan kura, ya zama na cewa za a kai ta ƙarshe nan da sati da.
Aka binne wannan wuri da kwalta kuma an binne adawar ku, za ku yi shiru?
Ai yanzu barin gama gaskiya, ai akwai sauran abubuwa. Wannan dama wannan mataki ne na farko dama, kuma wannan gabaki da haƙƙi ne na ɗan ƙasa a wadata masa shi. Dan kuma dama can ai ba su sun samu wajen da ƙasa ba, sun same ta allabe take da kwalta, aka kankare ta, aka ce za a sabunta ta. Dan me ba a sabunta ta ba? Ai wannan kaga ya nuna cewa gwamnatin gabaki ɗaya kamar tana tafiya a wainiya ne. Dan haka nake ƙara gaya maka cewa wallahi ɗan takarar mu bugu ɗaya zai zo ya wannan jam'iyyar APC ya tafi gabaki ɗaya. Da haka nake da yaƙinin cewa duk sanatan da ka ganshi a jam'iyyar PDP, to ka rubuta ka ji matan na mata.
Dan magoruwa sakan ku da kanka.
Ba maganar dan mago, ina ga maka, bari ga wani abu, ka je ka ga yadda sanatan mu ke ƙoƙarin ba mata shinkafa da taliya da wasu abubuwa, saboda yana jin takaicin halin wannan gwamnatin da ta saka.
Saboda hangen gaba ne.
Ba magana hangen gaba ne, ana gama ne a taimaki al'umma, don al'umma su ne jiha, kuma in ba al'umma ƙasar nan babu wanda za a mulka. To yanzu ga baki ɗaya gari yayi shiru, ga baki ɗaya mata na ta yawo. Ni inda nake godiya ga Allah da ma na ga cewa a jam'iyyar APC a jihar Kaduna ba ta iya motsin komai, ba ta iya yin komai. Da haka nake ganin cewa mata a gida yanzu sun ce sun ajin daddaure su a wuri ɗaya, sun ce Allah ya kai mutum jirin sai za su banka musu wuta. Kaga wannan yake da yakinin cewa lalle muna da yakinin zamu anshi gwamnati a cikin sauƙi ba tare da mu sha wahala ba.
A gefe guda kuwa, har wa yau PDP ne dai ke sake takalo jam'iyya mai mulki kan yadda suke harkar nan ta inda baki ya karkata nan yau ka dalala. Ɗan auta dai shahararre ne wajen fayyace ko me ke gudana a tsari irin na jam'iyyar mai mulki.
Ta yaya za a ce ana gwamnati watan azumi ya shigo kuma duk zaɓaɓɓen da ka sani ana zaɓa akwai shi a jihar Kaduna akan kujera, amma watan azumi yayi banga inda ake walan keluwa da koda geron da ainihin kutattaki da suke tsatsaga a lokacin mu ba? Wannan takaici ya yi min yawa, saboda na san akwai ƴan uwana, akwai abokaina, akwai abokan huɗɗata, akwai abokan siyasata a cikin jam'iyya mai mulki, amma wai an wayi gari su ne suke cewa mu da ba mu da mulki mu taimake su. Wai azumi ya zo mu ba su geran kunu ko shinkafa ko suga. Malama ba gida, wannan irin aiki ne wannan.
Amma wasu kan iya cewa me kuke ci na baka ke zuba?
Ai azumin ana an ɗauki na bakwai, sannan ka ce mun me muke ci. To mu haka muka ce maka da ake yi da azumin ba ya rage tun kafin sati ɗaya ake fara rabon abinci ba, ko ina ka gana wargajalla da madara da suga.
Ba ga 'ya'yan jam'iyyar APC suna korafi ba.
To ai ni tausayin su nake da suna da baki ne su faɗa mana kore su. Ai kaji inda ba ma yanci.
Waye zai kore su?
Shugabannin su. Mu ne muke magana a gidanmu, idan ba ai daidai ba mu ce ba ai daidai ba, su ba su isa ba. Yan baki da kunu masu kare gaɗan kare gwamnatin su yanzu suka fito suka ce ba ai ba, gobe za a sa wa ɗin ciyaman ɗinka ya kore ka.
Ai su suna girmama shugabannin su, yasa ba a jin suna fitowa kafafen yaɗa labarai suna surutu.
Dama kuma kai in ka girmama shugaba, kai kuma kai ya ji tausayinka. To girmama shugaba ka mutu da yunwa ɗan APC. Shikenan talakawa a jihar Kaduna ko ina yanzu ka je Zamfara ka gani, kaga inda ake ba mutum buhun shinkafa 50 kilo da indomie da spaghetti da crate ɗin kwai da rabin buhun siga ake ba mutum ɗaya fa. Amma yau a Kaduna wai ɗan APC ne yake kira na wajen Allah ya za in samo masa ƴar shinkafar da zai dafa da sallah.
Ko za su iya to ai kuma jam'iyyar ku ta PDP ba ta yi ba.
Samu mun yi, billahi lazi bari nuna ma cewa jiya sama da buhu 10,000 muka raba. Billahi lazi kai yanzu ma bayan mota ta ga shinkafa can, mu je ka ɗaga sai ka ganta. Saboda haka kai can ku ƴaƴan APC, Allah ji kanku, kun mutu tun kuna da rai an binne ku.
Bakinka alƙalinka. To sai dai kuma a gefe guda a jihar na Kaduna, masoyan Malam Uba Sanin ne suka tuma suna cewa a tafau Malam Uba Sanin fa ba kan wallasa bane kamar yadda ake tsammani. Hasali ma dai talakawan Kaduna kukan daɗi ne suke yi. Can aka jiyo Kamis ɗan Inna yana baza ma Malam Uba Sanin capacity da cewa su fa a Kaduna sun ci sun sha har sun yi tatil bisa irin romar demokuraɗiyyar da gwamnan ya basu suka sharɓa.
Kukan daɗi 'yan jihar Kaduna suke yi sakamakon samun jajirtaccen gwamna Malam Uba Sani, domin Bahaushe ya ce ai ba a mugun sarki sai mugun bafade. Gwamna Malam Uba Sani ba dare ba rana, local government 23, mazaɓu 250, ai yana da wakilai tun da kan mazaɓa zuwa local government zuwa jiha. Babu inda balaraban gwamna Malam Uba Sani bai da wakili. Akwai kansiloli, akwai 'yan majalisar jiha, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai sanatoci, sannan kuma akwai SASA, akwai permanent secretary, akwai kwamishinoni. To duk waɗannan al'umman fa wakilan gwamnan jihar Kaduna ne Malam Uba Sani.
Amma wasu na ganin fa ba sakan masa mara bane, shi yasa musamman kila hannunsa baya kaiwa inda ya kamata.
Alhaji Kabiru Mashi, gwamna Malam Uba Sani yana san ma duk wani political appointee a nan jihar Kaduna. Idan sun ce ba a san musu, to su sauka akan wannan kujerar mulkin, sai a kawo waɗanda za a riga san musu na san ma al'umma. Duk wani jagora a siyasan gidan gwamna Malam Uba Sani ya kamata ya yoyi talakan jihar Kaduna da talakan mazaɓansa da talakan yankinsa. Bai kamata a ce wai gwamna bane shi da kanshi ta yana wani abun, domin a iya ƙoƙari gwamna Malam Uba Sani yana iya ƙoƙarin sa. Sai nake ce maka Alhaji Kabiru Mashi, kukan daɗi talakan jihar Kaduna yake yi, domin ina mai tabbatar maka cewa a tun lokacin da aka fi demokradiyya 1999 an yi demokradiyya iri-iri a jihar Kaduna, amma kowa an ga sanin irin gwamnatinsa. Gwamna Malam Uba Sani babu abin da zamu ce ne kwalliya tana biyan alin sabu a mulkin jihar Kaduna. Alhaji Kabiru Mashi, ai da ma duk arzikin da Allah ya bada a duniya ai ba kowa ya samu ba. Yau a Najeriya in litan mai ta zama ₦50 ne, ina mai tabbatar maka cewa wani talakan ma sai ya ce ta ya mai tsada. Ai shi lamari na arzikin Allah haka yake. Abin da muke kira shine duk wani political appointee din jihar Kaduna ƙarƙashin gwamna Malam Uba Sani, in dai shi masoyinsa ne, ya kamata ya ringa duba talakan jiharsa da talakan yankinsa da al'ummansa. Ba wai a zo a rage ba mutanen da ba su da amfani ba, domin talakan na Alhaji Kabiru Mashi shine zai fito ranar zaɓe, zai kasa, zai tsare, zai fito, zai raka, zai zaɓi gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani. Amma idan political appointee din gwamna Malam Uba Sani ba su jawo mai masoya ba, babu yadda a ce mu zaɓa ma talakan jihar Kaduna.
'Ya'yan jam'iyyar adawa fa na cewa lokacin jam'iyyar PDP can baya, wanda za a iya cewa idan azumi ya zo suna gani a ƙasa.
Dama ka san su 'yan adawa ko ka faɗa za su ce basu na da ƙura. Duk ya ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take, Malam Uba Sani ba ga naira miliyan 100 da aka fitar a kowane mazaɓa ba, 255, wannan abin ya yi tun da kan grassroots. Abin da muke gaya wa al'umma kenan, su yi koyi da irin tabarkin jagorancin gwamna Malam Uba Sani.
Amma a watan azumi menene wanda za ku iya nuna ku ce gwamnatin ku ce ta yi?
Ai Alhaji Kabiru Mashi, in za mu ce kawai za mu ce kaza, za mu ce kaza, abin ba zai lissafu ba. Amma ba shi ya ce duk abin da mutum ya yi ma kansa ya ma wani ne, ko abin da mutum ya yi ma wani ya ma kansa ne, walau alkhairi mutum ya yi, walau shari ta yi. Ga zaɓe dai yana tunkarowa shekara ta 2027, kada mu zo mu naɗa hannunmu mu ce muna da gwamnati ko muna da takama da gwamna Malam Uba Sani. A mu ne za mu taimaki gwamna Malam Uba Sani, mu taimaki gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba wai a zo a san mana ba mu gwamna Malam Uba Sani, mu kuma ba mu san mu talakawan jihar Kaduna. Domin menene? Gwamnatin nan fa za ta ƙare, kuma za mu dawo cikin al'umma mu zo mu nemi ƙuri'unsu. In za mu gyara tarayyar mu tsakanin mu da gwamnatin jihar Kaduna, mu gyara.
Har wa yau dai a garin gwamnan, Lawan Mai Gas, jigo mai rajin kare muradun Mai Rusau ne, wato Malam Nasir Ahmad El-Rufai, ya dako tsalle yana kare hayaniyar da ta dabaibaye mai gidan nashi da cewa tufa wasu na dab da shan kunya, tunda mai gidan nasa har yanzu an kasa fidda daddawa daga ramin bera.
A yanzu dai ta bayyana a fili cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da ta jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin yaron Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i jinin Sardauna dodo sai raɗa, wato Sanata Malam Uba Sani, sun kama hanyar jin kunya, duba da cewa a yanda suke nema su zargi Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i, su ƙaƙaba mai waɗansu laifuffukan da bai yi ba, wanda tun a baya ya fi so shurin masaki. Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i jinin Sardauna ya fito ya gaya ma duniya cewa an bincike shi sama da shekara 20 na irin ayyukan da ya yi a gwamnati, ba a samu komai ba. Amma duk da haka a yanzu yanda guguwar siyasa ta kada, sai gashi wai dan saboda suna gudun irin yanda idan Allah ya taimaki Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i jinin Sardauna, yanda al'umma suke bashi goyon baya, zai yi jagoranci haɗi da ƙarfi da ƙarfe na manyan jigogin 'yan siyasa na ƙasa masu kishin ƙasa, wanda Najeriya ce take cikin ransu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe su rusa jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Shi yasa suke so sai sun ƙaƙaba mai wani laifi wanda za su kama shi da shi, kuma sai Allah ya wanke shi.
Wanda a yanzu haka ma sun yi binciken sun gano cewa babu wani abu da za su iya tuhumarsa da shi. Shi ya sa ma a yanzu ya ƙara samun magoya baya gwamman miliyoyi akan waɗanda yake da su.
Amma a ina ka samu labarin cewa sun yi bincike sun gano bai da laifi? Ku bari mana, masu magana sun ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Ku bari sai an je kotun an gano bai da laifi sannan al'umma su gamsu, ba kai zaka zo ka ce.
Alhaji Babangida, ka taya ni bani ansan da nake so in baka. Ai ciki da gaskiya ko mun tsinin wuka ba ta huda shi. Idan Malam Nasir Ahmed El Rufa'i jinin Sardauna baya da gaskiya, ba ta yanda za a yi ajiya ya kai karan hukumar ICPC na binciken rashin hujja da rashin bin ka'ida da suka je gidan iyalansa suka yi, wanda sun bincika ba su samu komai ba. Kuma a raɗe raɗin da muke samu a yanzu da EFCC ɗin da ICPC ɗin, duk irin tuhume-tuhumen da suke mai a bayanan da ya basu a yanzu ba su gano komai ba. Alhaji Babangida, kaga wannan yake nuna cewa idan gwamnatin tana bin doka da oda a yadda tsarin gwamnati yake a gaskiya, ya kamata a yi gaggawan sallaman Malam Nasir Ahmed El Rufa'i daga inda yake ya dawo cikin iyalansa, don saboda a irin mukaman da ya riƙe a matsayin shi wanda yake da wannan.
Amma ana ganin akwai tarin tilin laifuka da ake zargin sa, kuma ana sa ran za a gurfanar da shi a gaban kotu a ranar Laraban nan. Baka ganin cewar alkali ne kaɗai zai fidda shi, ba wai ire-iren ku da kuke propaganda na siyasa ba?
Alhaji Babangida, tun da kai ma a yanda kake wannan tambaya a zargi kake yin ta, da sai in ce ka mun guda ɗaya. Ai babu, Alhaji Babangida, shi yasa na gaya maka Malam Nasir Ahmed El Rufa'i.
Amma ai anan an yi bincike, majalisar dokokin jihar Kaduna ta kama shi da laifi kuma ta miƙa hukumomin bincike cewa a binciko shi.
Gaya mun su hukumomin binciken me suka ce sun gano a cikin binciken da suka yi?
Za su yi bayani nan da ranar Laraban nan.
Alhaji Babangida, ka kwantar da hankalinka. In dai Malam Nasir Ahmed El Rufa'i jinin Sardauna ne, albarkacin tsananin soyayyar da Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da za su gano, kuma sai kaga ya fito cikin aminci kuma ya yi jagorancin rusa gwamnatin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Bakinka alƙalinka. To a gefe guda kuwa wani jigo ne mai tsokaci kan al'amuran siyasa, Alhaji Muhammad Sani Muktar, aka jiyo shi da abin da ya iya na tsokaci kan siyasar Najeriya. Yake tsokaci akan yadda yana da hazo ya turnuƙe siyasar Najeriya.
Kuma zaɓuɓɓuka suna tahowa, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni nagartattu wanda kuma muke da su yanzu. Allah ya ba su ikon sauke nauyi da aka ɗora musu. Allah ya ba su iko na su waiwaye al'umma, su duba halin da suke ciki, su kuma kiyaye amanoni da yarda da al'umma suka ba su da nauyi da suka ɗora musu.
Za a iya cewa wannan shekara da ba ake da shiga fagen siyasa, za a ce 'yan siyasa sun koma abin da ya shafi siyasa su ne, ko kuma har yanzu suna kallon al'umma?
Lallai gashi shekara an ce kamar kwana ce, lokaci ga mai yawan rai baya da wahalar zagayowa. Yanzu kaga Allah ya kawo mu wannan lokaci, ga zaɓuɓɓuka suna ta tahowa gaba gaɗi, an kusa kaɗa gangan siyasa. To lallai ina amfani da wannan dama ina jan hankali ga jam'iyya mai gwamnati a hannu ta ba da dama, don mutane da yawa ana ta ƙorafe-ƙorafe, tana ta mamaye gwamnonin jihohi, tana mai da sunata. Wasu masana suna ganin cewa shi shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, yana so ya haɗiye gwamnoni don biyan buƙatarsa. Su gwamnoni suna barin jam'iyyunsu da al'umma suka zaɓe su a ciki, suna shigewa jam'iyya ta shugaban ƙasa. Lalle wasu masana sun hasashe abin cewa kamar yaudarar juna suke yi. To su sani cewa zaɓe dai farko na Allah ne, kuma zaɓe na al'umma ƙasa ne, su suke da dama a tsarin mulki da su zaɓi shugabannin da suke so. To ni jan hankali da zan yi wa masu madafin iko shine su waiwaye al'ummar da suka ba su dama na zuwa waɗannan kujeru da suke kai, su san menene matsalolinsu, wanda Allah ba su iko za su magance su magance, wanda ba za su iya ba kar su yaudare su, su fito su gaya musu gaskiya, kuma su daina nisantar al'ummar da suke cikin su, suka yarda da su, suka ɗora su a wannan wakilci. Wani yanayi yana nuna shi shugaban ƙasa yana gani ba zai ci zaɓen shi ba sai da gwamnoni, su kuma gwamnoni suna gani kamar ba za su ci zaɓen su ba Sai da shugaban ƙasa, in ma sun ci za a kai ƙara, za a kwaci. To duk su ɗauki abin mai sauƙi, su sani cewa mulki na Allah ne, shi ke ba da su a lokacin da ya so, ya karɓa a lokacin da ya so. Lallai su mai da hankali akan al'ummar su, su yi musu ayyuka nagartattu, amintattu, su samu musu da yanayi na kwanciyar hankali da jin daɗi, su bar wa Allah, za su sha mamaki ikonsa. Lallai al'umma yanzu muna a yadda suka samu kansu a ciki, a yadda duba da irin abubuwan da jama'a sukan faɗi jifa-jifa, za su zaɓi mutanen da suka musu ayyuka ne. Saboda haka muna amfani da wannan lokaci muna jan hankali ga musamman gwamnoni, 'yan majalisar tarayya na jiha da majalisar dattawa da mai girma shugaban ƙasa, su dubi matsalolin ƙasa ya zama shine matsalolinsu. Wanda suka san suna yi su ƙara himma su ci gaba, abubuwan da suka san ba sa yi su mai da hankali a kan shi su yi, shine zai jawo al'umma su gamsu da su, su yarda da shugabancin da suka ba su, su kuma zaɓa su.
Mai sauraro, kana tare da 'yar data ne, wato 'yar jarida, rediyo kan TV 'yar data da ke shafukan sada zumunta na zamani, wato YouTube, Facebook, TikTok, X, Instagram, Telegram da kuma WhatsApp. A ci gaba da bibiyar mu ta waɗannan shafukan wajen yin subscribing da liking, kai har ma da sharing, domin samun ingantattun labaran siyasa da ɗumi-ɗuminsu. Daga haka ne kuma muke sallama da ku a yau, gobe kuma in Allah ya kai mu akwai cikakkiya. Jinjina mai yawa ga waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman abokan aikin nawa na jihohi, sai kuma mai gayya mai aikin, wato Binta Sa'idu, jagoran shirin, ni kuma ma'aunin alƙalin bakin naku Harith Ishaq Mai Gula nake muku sallama da fatan alkhairi. Bakinka alƙalinka. Bakinka alƙalinka.